Masu kallo, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Kundin Kannywood, shiri wanda yake kawo muku abubuwan da suke faruwa a masana'antar shirya fina-finai ta Hausa. Sunana Aminu Sharif. Bakonmu a wannan mako ɗaya daga cikin fitattun fuskoki ne, jagora wanda yake ba da gudunmuwa matuƙa ta ɓangaren ba da umarni, shirya fina-finai, fitowa a ciki, koyar da rawa da kuma abin da ya jibanci sauran abin da ya kamata. Ku biyo mu domin ganin ko wane ne a cikin wannan shiri, inda za mu tattauna muhimman abubuwa da suka jibanci wannan masana'anta ta Kannywood.
Ke nake kira in zaki tafi ki kama hannuna.
Ba na muruwa a ko'ina in babu kai a damana.
Za ni ɗauki hoto in baki domin ki dinga kallona.
Zai rage mani cikin dare bai kwashe komai ba.
Aure shi za ya warware mun yi sansani so za na bayyana na na.
Masu kallo, barkamu da shigowa cikin wannan zaure na Ga Fili Ga Mai Doki, inda yau muke da babban bako a cikinmu. Babban mu ba wani ba ne illa jarumin jarumai, fitaccen haziki, mashiryin fina-finai kuma mai ba da umarni, haka zalika kuma gwani wajen koyar da rawa, kuma jakada a ɓangarori daban-daban na ayyuka da sauran abubuwan da suka jibanci ci gaban al'umma, wato jarumi Ali Nuhu. Ali, barka da zuwa.
Assalamu alaikum.
Ya harkoki?
To alhamdulillah.
Ya kuma industry?
To lafiya lau.
To Ali, al'amari suna tahowa tiryan-tiryan. Yau an shafe shekaru da dama a cikin wannan sana'a ana gudanar da ita, kuma ana kallon nasarori daban-daban.
Haka ne.
Yaya kuma al'amari suka zamanto yanzu suna canji, jama'a suna ƙorafi kan wasu abubuwa da yake faruwa, musamman wasu shirye-shiryen fina-finan da suka ga cewa kamar sun ɗauki canja salo ko kuma suna ɗaukan wata manufa wanda ba kamar yadda suka saba gani a shekarun baya ba. Me i janyo waɗannan canje-canje da ake samu a wannan masana'anta ta Kannywood?
To alhamdulillah da wannan tambayar da kai mun. Ita dai masana'antar Kannywood masana'anta ce wadda ta jibanci wato nishaɗantar da mutane, sannan karantar da su wasu abubuwa yadda suke na rayuwa da makamancin haka. Kuma kowane kamfani da aka gani, kowanne akwai irin saƙonsa da yake so ya tura a cikin fim ɗin da yayi. Wani zai ga cewa yana so ya tura wani saƙo ne da ya shafi wani abu da yake faruwa ko ya taɓa faruwa. Wani kuma yana so ne saboda ya sa mutane nishaɗi. Wannan shi yake nuna shin wane irin fim mutum zai yi. Sannan kuma canjawa al'amura kamar yadda ka faɗa, dama duk masana'antar da take abubuwan da ya shafi kamar entertainment, wato nishaɗantarwa da kuma sana'a irin tamu, wato masana'anta ce wadda akai akai za a riga ganin canje-canje saboda zamani na tafiya, zamani na canjawa, yanayi kuma yana canjawa.
Nishaɗantarwa.
To masana'antar Kannywood wata masana'anta ce wadda zan ce har yanzu babu wani tsari ko structure da za a ce a kan shi ake tafiya. Saboda masana'antar fim gaba ɗaya ta duniya kusan kowace nahiya ka je ko kuma kowace ƙasa ka je, za ka ga cewa akwai tsare-tsarensu na yadda suke tafiyar da abubuwa. To amma mu nan Kannywood babu, ba don komai kuma saboda Najeriya ce gaba ɗaya. In ka je Nollywood ka zo nan Kannywood, gaba ɗaya har yanzu sana'ar kamar bata gama tsayawa da ƙafarta ba ne, ba ta da wani tsari za a ce lalle akan wannan tsarin za a tafi.
To amma akwai yunƙuri da kamar masu ruwa da tsaki da ko kuma ƙwararru da kuke cikin wannan harka kuke ta yi a koda yaushe a shekarun baya da kuma cikin wannan shekarar na ganin cewa an samu wannan daftarin da Za a rinƙa gudanar da waɗannan harkokin fina-finai a kai. Me yake janyo tsaiko ne har yanzu za a iya cewa wannan daftari ya kasa samuwa?
Alhamdulillahi. Wannan dalili shine yasa za ga ana yin kamar bita haka, ko kuma ga wasu an ɗauke su an kai su wata ƙasa sun je sun yi wasu courses akan abin da ya shafi masana'antar. To inda ake samun tsaiko shine na farko, a Najeriya muna da wata ɗabi'a ta za a iya tura mutane su je su yi karatu ko a nan ƙasar a zo a karantar da abu. Amma kuma aiwatar da abin ne a nan ake samun matsala. Fim abu ne wadda yake buƙatar jari mai kauri. To idan mutum ya ce zai ɗauki kuɗinsa ya saka, yawanci mafita ita ce take zama matsala. Me mafita? Duk inda ake fim a duniya ana samun kuɗi ne a sinimomi da ake yi. Alhamdulillah, a arewacin Najeriya muna da ɗabi'a ta shiga sinima mai kallo. To amma a yanzu halin da ake ciki babu irin wa'annan sinimomin da har za ka iya yin fim ɗinka ka kai ka mai da kuɗinka.
To amma akwai sinimomi yanzu da ake na zamani waɗanda za a shiga akwai na'urar sanyaya guri da komai da ƙaton allo fiye da da waɗanda mutane suke zuwa. Dan a shekarun baya dai za a ga iya ce mutum wasu ka mai da kuɗaɗen su ma a manya-manyan sinimu ko kuma kusan rabin kuɗin fim ɗin.
Haka ne.
To amma kuma yanzu ga ci gaba ya zo ma akwai rufaffun sinimomi. Me isa ba ku yi amfani da ire-iren waɗannan sinimomin ba waɗanda suke kaman a Legas da Abuja da Kano da sauran gurare, ya zama cewa kun ɗinke barakar da ake ganin cewa ana samu ta ɓarɓashin rashin samun kamar riba a fina-finan?
To wannan abu abin da ya sa ba zai yiwu ba shine in kana magana sinimomi irin wannan, a Kano muna da guda ɗaya, a Abuja akwai guda ɗaya ko biyu ne zan ce Abuja. To bayan wannan a nan arewa sosai babu. Masu kallon fim ɗin Hausa kuma ilahirinsu mutanen arewacin Najeriya ne da kuma ƙasashe da ake yin Hausa.
Maƙwabta.
Eh, maƙwabta ba kudu ba. Saboda yanzu idan ka ɗauko fim ɗin Turanci ka kawo sinimar arewa, baya samun kuɗin da ake samu a kudu. Na rasa me yasa mu 'yan Najeriya muka gada wa kanmu wani abin na ƙabilanci da kuma ɓangaranci. Za a iya kawo fim ɗin kudu wadda yake da wani saƙo da zai isar, amma sai ga mutane ba sai sun kalle shi ba.
To saboda saƙon ne ba sa so ko kuma su jaruman ne da suke fitowa cikin fina-finan su mutane ba su karɓe su ba?
Matsalar shine kowa ya fi so ya gana shi.
Kowa nasa yake so.
Kawai matsalar da ke faruwa kenan a ƙasar. To saboda wannan matsalar kaga ba samun isasshen kuɗin shiga. To waɗanda ya kamata su yi ruwa da tsaki su ɗauko kuɗin su saka a cikin masana'antar sai ga wato sun samu sarewar gwiwa su ga ba za su iya yi ba.
To amma me yasa idan za a nuna fina-finai kamar na Turawa ko na Indiya ko na wasu sauran ƙasashe za ka ga cewa mutane musamman da hukumomi da gwamnati suke na cewa a rinka amfani da kayan gida, a ba da goyon baya domin haɓaka tattalin arziki da waye.
Haka ne. Na'am.
Ku ba za ku yi ƙoƙari wannan kiranye-kiranyen da hukumomi suke ba su cusa harkar fina-finai a cikin yadda cewa mutane in za su kalli fina-finai su rinka kallon na gida yanda kuma za ku samu ribar abin kuma abin ya bunƙasa?
To abu ɗaya da na sani dai shine ina jin NCC ko ta kafa wata doka wadda ya kamata a ce duk irin wannan gidajen sinimomi da kuma gidajen kallo da ake da su suna nuna kashi 70 daga cikin abin da suka nuna na gida ne. Amma kamar doka ba ta aiki. Saboda sai ga saɓanin haka suke yi kuma ba wani hukunci da aka yi.
Wa yake da hakkin ya tabbatar da dokar?
Wannan hukuma da ta kafa wannan doka ita ke da hakkin tabbatar da dokar. Amma mu kuma ƙungiyoyinmu suna da hakkin da ya kamata su tunatar ga fa doka kaza, me yasa ba a aiki da ita.
Eh. To ai ku ƙungiyoyin naku har yanzu ana rafkiya da juna a tsakani. Ka ji wancan suna cewa su ne, waɗannan suna cewa su ne. An ƙi a samu cikakkiyar haɗin kai da za a tafi tsintsiya maɗauri ɗaya. Me yasa har yanzu ake samun ɓarakar rashin haɗin kai a tsakanin 'yan fim?
To a ɓarakar rashin haɗin kai a duk inda ake ana samu. In ka shiga siyasa akwai, ko bankuna ka je za ka suna da shi. Duk inda ka shiga wato na yanayi na rayuwa ana samun irin wannan. Amma yadda masana'antar mu take dai, kamar yadda ka faɗa, bai dace a ce ana samun wannan rabuwar kayan ba. Amma wata matsala ita ce kana da 'yancinka a matsayinka na ɗan ƙasa ka buɗe ƙungiyarka da kai da wasu mutane idan kuka cewa abin da za ku yi na ci gaba ne a masana'antar ku yi, wa'annan ma suna da nasu damar su yi. To inda ake samun wato tangarɗa, nan suna so a ce su suke shugabanci, nan suna so a ce su suke shugabanci. In kuma an yi ƙoƙarin a zauna a samu wato maslaha a tsakani, sai ka fahimci cewa siyasa ce take shigowa.
Daidaito, eh.
Idan siyasa ta shigo, wannan ga ra'ayinsa ga abin da yake so, wannan ga ra'ayinsa ga abin da yake so. Kafin ka zauna da su a samu wannan maslahar da wahala. Saboda haka ni abin da nake gani maganin wannan matsalar gaba ɗaya a masana'antar nan, akwai kamfanoni daban-daban. Kowane kamfani kuma ina jin yana da rajista da hukumar tace fina-finai Ta jiha. Sannan kuma da ta ƙasa. To wa'annan ƙungiyoyi waɗanda kamar hukuma ta san da su a jihar nan, ya kasance 'yan wasa da kuma masu wato sana'a dai a cikin masana'antar, kowa yana da wani kamfani wadda ya san da shi, ya yi rijista. In ma wata matsala ce ko ɓaraka ce ta ɓullo ta gefen wannan, za a fara sanar da wannan kamfanin. Su za su tsaya su dubi wannan matsala ko ɓaraka, su ga yadda su iya magance ta. Idan sun kasa ko abin ya fi ƙarfinsu, sannan su ce to ga hukuma nan ta yi abin da za ta yi. Ina ganin in aka yi wannan za a samu sauƙin matsalolin da ake samu.
A watannin baya kai tare da sauran wasu ragowar 'yan fim, daraktoci da masu shiryawa, kun tafi wani taro na ƙarawa juna sani da ilimi a can ƙasar Amurka, waɗanda aka nuna muku dabarun gudanar da fina-finai da sauran abin da suka jiɓanci haka.
Haka ne. Haka ne.
Su a can ya suke gudanar da al'amuran fina-finansu, ya tsarin su yake, sannan kuma da me da me kuka koyo, sannan abin da kuka koyo shin kun amayarwa da 'yan uwanku na nan gida ko kuma kun riƙe abinku yana cikin cikinku?
To, na farko dai da muka je wannan ƙasa mun kasu wajen kashi uku ne. Akwai waɗanda suka yi course akan ba da umarni, wasu kuma a fitowa a matsayin jarumi a gaban kyamara, wasu kuma gaba ɗaya ma yadda ake shirya fim a matsayinka na producer. To da muka yi wannan course ɗin muka gama a can dai da farko kafin mu taho, akwai wasu fina-finai da muka yi da aka rarraba mu group group. Kusan akwai fina-finan ma yanzu akan YouTube.
Fina-finai dogaye ko irin na gwaji ɗan kaɗan?
A gajeru dai na gwaji wadda za ka ga abin da ka yi ka ɗan gwada a gani. Akwai su akan YouTube. Duk wanda ya kalli wannan zai ga cewa wato yanayin ɗaukan shirin namu da yanayin yadda muka aiwatar da wasan da kome
YouTube ɗin a wane adireshi suke, sannan kuma yaya sunayensu a kai?
a YouTube ɗin wannan Relativity Media School.
Relativity Media School.
Eh, Media School, in mutum ya shiga in ya duba a nan zai gani. Kuma sunayen nasu akwai daban-daban. Akwai Chasing the Money, akwai Birthday Surprise, akwai kuma Home Appliance. Don guda uku ne muka yi.
To.
To bayan mun dawo, kamar ni da su Nazifi Asnanic da su Hafizu Bello mun haɗu, akwai bita da muka yi akan rubutu na shi fim.
Tun daga farko ma.
Eh, tun daga farko. Saboda da ni da Kamal S. Alƙali zan ce da kuma Nazifin mun ɗan yi wani abu da ya shafi wannan. Sannan kuma akwai karatu da na yi da farko kafin mu je wannan, duk ya shafi dai wannan rubutu akan fim. To akwai bita da muka yi, muka kira wasu daga cikin marubuta masu tasowa a ɓangaren harkar fim ɗin Hausa, muka kuma karantar da su yadda tsarin abubuwan yake, yadda za a guje wa wasu matsalolin da mutane suke gani suke ƙorafi a kai. Duk al'ummar da ka zo za ka yi fim a kanta, abin da kake tunani na farko tukuna al'adarta, addininta, yanayin rayuwarta, ka karance shi. Idan ka karance shi, duk abin da kake so ka yi rubutu a kai, ka duba tukuna ka gani shin me tarihinsa a ƙasar da kake so ka yi wannan rubutun. Idan ka danganta da ƙasar, sannan sai ka danganta kuma da yanayin rayuwar mutane a yanzu da kuma a da yadda suke. To idan ka yi wannan za ka guje wannan matsalar da mutane suke cewa an bar al'ada ana kwaikwayon wani abu. Ni da kai mun sani lokacin da masana'antar ta fara, kusan mutane suka karance ta ba za su wuce mutum uku zuwa huɗu ba wanda suka karanci sana'ar. Da yawan mu mun shigo ne ba sana'ar muka karanta ba. A hankali a hankali dai yau da gobe har ƙwarewa ta samu har aka fara fita irin wannan bitocin. To a wannan lokacin matsalar da aka samu da masana'antar ta dasa akan haka ba komai ba ne illa tunanin kai a tunaninka ai kaza ne ya kamata a yi, ko kuma da na kalli fim kaza kaza ya kamata a yi. To fim kaza ɗin da ka kalla ba mamaki na Turanci, ba mamaki na Indiya ne. Dokar Indiya in wane ya yi laifi kaza daban, in ka zo Najeriya dokar daban take.
Yauwa. Yauwa za a canja ba?
To irin wannan abun suna abu cikin abubuwan da ya kamata a dinga gyara. Okay, in ka ce to yanzu a cikin script mutum ya yi abu kaza, to sai ka nemi lawyer a nan ƙasar. Kamar ƙungiyar masu shirya fim ko kuma marubuta fim zan ce na can America, suna da wata ƙungiya, me suke ce musu ne ko ina ji masu dai ba da agaji ne da kuma taimako ga masana'antar. Professionals ne a kowane field da ka sani. Likitoci ne, malaman makaranta, 'yan sanda da sauransu. Kawai su a shirye suke idan ka zo kana so ka rubuta labari. Labarin ya jiɓanci sana'a kaza, ana aikata laifi kaza ko abu kaza na faruwa, yaya kuke in an yi?
Yauwa. Yauwa.
Su za su baka shawara, okay to ga yadda ake, ga yadda ake, sai ka yi rubutun.
Yauwa.
To ina ganin kafa irin wannan ƙungiyar tamu a nan na da muhimmanci domin akwai mutane da na haɗu da su, akwai barista sojan guda biyu da wani likita Duk sun ce su ma suna da ra'ayin su riƙa taimakawa da irin wannan. Dan wani lokaci suna kallo sai su ga an yi abu sai su ce ah, likita ba zai wannan ba, ko kuma a ma'aikacin asibiti ba zai wannan ba, ko kuma ɗan sanda ba zai wannan ba.
Abin da takaici da ɓacin rai haka. Masha Allah.
To da wannan.
Masu kallo, kuna kallon tattaunawa da muke da fitaccen jarumi kuma haziki jarumin jarumai, Sarki Ali Nuhu, kamar yadda aka san shi a wannan masana'anta ta Kannywood. Za mu je hutu na ɗan takaitaccen rabin lokaci, idan mun dawo za mu ɗora a wannan tattaunawar da muke yi. Masu kallo, barkamu da dawowa a cikin wannan shiri. Kuna kallon tattaunawa da muke da fitaccen jarumi Ali Nuhu, mai ba da umarni, mashirin fina-finai, jagora kuma na a cikin jerin kamfanoni da suke tashe a cikin wannan masana'anta, haka zalika kuma ƙwararre gwani wajen koyar da rawa da sauran al'amura. Bai kuma tsaya a nan ba, jakada ne na ɓangarori da dama na abubuwa na suke ilmantarwa, faɗakarwa da kuma amfanuwar al'umma gaba ɗaya. Ali, muna maganar abubuwa da ya kamata a ce an kafa ko kuma an kwafo ko kuma ana tafiya da su irin yadda ya kamata a gabatar da fina-finai. To a fina-finan za ka ga an ɗau matsayi na mutum wanda ba a ce ƙwararren ne a ɓangare ko ɗan sanda ko kuma wani abu, amma za ka ga abin bai kama da ko kuma ɗabi'u ko halayya ko tsari na irin waɗannan ba. Ku jarumai ne kuma kuna karanta irin waɗannan. Me yasa idan kuka ga irin waɗannan matsalolin ba kwa nusantar da masu fina-finan ko kuma waɗanda suka rubuta fina-finan domin su gyara, amma kuke hawa kuma irin wannan rawa kuke taka ta haka?
Alhamdulillah. Wannan matsala kai magana a kai muna nusantarwa idan muka gani. Amma akasari jarumin da ya faye nunawa ko jarumar da ta faye nunawa, akwai matsaloli da suke fuskanta da masu shirya fina-finan nan da kuma masu ba da umarni. Akan samu wannan matsalar. Wani zai ga cewa ya kullum ka zo yau a nan an ce ka gyara kaza, gobe a can an ce ka gyara kaza. Zai riƙa kallon ka a matsayin kana kawo wani tsari ne ko wani abu ne naka. Amma kuma ba haka ba ne, taimakon masana'antar ne, taimakon kuma shi wannan shirin nashi ne da ake yi.
Su ba su da fahimtar cewa shi gudanar da shirin fim kamar teamwork ne. Idan kai ka hango abin da ban iya hangowa ba, wani kan iya hangowa kuma a gyara domin abin yayi kyau. Ba sai daga bayan fim ɗin ya fita ba a rinka dama an yi kaza ba. Ba su da irin wannan fahimtar?
Akwai wanda suke da irin wannan fahimtar. Ban so in kira sunaye ba don kar a ga kamar ka fi son wane ko ka fi son wane. Amma akwai mutanen da daga lokacin da suka baka labarin ma za ka ba su shawara, okay, a cikin labarin nan ina ganin ai kaza, ai kaza, ko kuma a to tunda kana so in fito a matsayin kaza ne, to ana buƙatar fa sai na yi kaza, sai na yi kaza, sai na yi kaza. Kuma mutum zai yadda. Akwai wanda sai ake wannan, sai ga fina-finan nan da kai da irin wa'annan mutanen idan suka fito za ka gansu daban. Shi ne za ka ji mutane suna cewa ai in wane yayi fim ya fi kyau, ko kuma wane ya fi so yayi fim da wane ko da wane. Ba haka ba ne. Wanda kuke da wannan fahimtar da shi za ka nuna mai okay, wannan fa kuskure ne a gyara, kuma ya yadda ɗin in ya duba ya ga cewa ba wai son zuciyarka ba ne, ka faɗi abin da ya dace ne a gyara ɗin. Akwai su.
Ya za a yi mutum ya zama jarumi yanda zai dage zamana cewa ya taka wani matsayi da za a ce an daɗe da shi, ana gogayya da shi, ana yi cewa tauraronsa bai disashe ba? Wane irin abubuwa turaka ya kamata ya riƙa wanda zai kai shi ga matsayi, alal misali kamar wanda kake kai?
To, da farko dai ina so duk wani wanda yake so ya shiga sana'a irin wannan ko kuma yake kai, ya ɗauki matsayinsa kamar mutumin da yake aiki a banki. Ƙarfe 7 da safe yana iya bakin ƙoƙarinsa ya ga cewa ya je wajen aikinsa. Abu na farko kenan. Idan ya je kuma aikin nan zai sa a gaba, ba zai bar gurin nan ba sai an tashi. Kar ka je wajen aiki ka raba hankalinka gida biyu, za ka amsa wannan waya an jima kana da alƙawari da wannan ko da wancan. Babu wannan. Mai da hankali na farko kenan. Abu na biyu kuma shine duk script ɗin da aka baka idan ka karanta, ka tsaya ka kalli matsayinka a ciki, sai ka ajiye script ɗin gefe guda. Daga baya ka sake ɗauka kafin ranar da ka je ku yi, ka sake dubawa, za ka gane wani abu game da matsayin da aka taka a ciki. Idan matsayin da aka taka a ciki yana da wata sana'a ko kuma wani yanayi na rayuwa, in ka san wani ko wasu da suka yi irin wannan rayuwar, binciki rayuwarsu ka gani. Abin da zai fi dacewa ma, in ka san cewa kamar kai yau za ka fito a likita ne kuma ka san wane likita ne ga yadda yake rayuwarsa, dinga kallon wane, ya yake rayuwarsa, ya yake tafiya, ya yake magana da mutane, marasa lafiya in zai haɗu su ya yake magana su. Duk irin wannan abubuwan ya zama ka gaje su, ka aiwatar da su a cikin wannan.
Zai taimaka ma sosai.
Akwai jarumai yanzu musamman da suke tasowa ƙanana wanda za a iya cewa upcoming actors da yawa, kuma suna so su gudanar da waɗannan abubuwa, amma suna ganin kamar jarumai ire-irenka da sauran waɗanda abun nan sun ƙi su kauce su ba su guri su matsa su ma su yi rawar gaban hantsinsu a guri.
Na'am. Haka ne.
Kana jin ire-iren waɗannan ƙorafi da za a ce duk fim Ali Nuhu ne su Ali Nuhu ne su waye. Me kake ganin cewa waɗannan su ya zama na matsaloli a tare da su yanda cewa abin da suke hankoron su samu sun kasa samu, suna ganin kamar wasu ne suka tare musu hanya?
To ai wannan kuskure ne babba. Dalilin da yasa na ce kuskure ne babba, masana'anta ce wadda tana da girma kuma akwai abinci sosai ga kowa. Ma'ana yanzu role ɗin da zan yi, zan baka misali.
Mm.
Role ɗin da Shamsu ɗan iya zai yi na ɗan makaranta ya fito a saurayi, ai Ali Nuhu ba zai ba. Saboda in aka kai kanka mai fim ɗin ka sa za a ce ma ai ka yi ƙarya. Ya aka sa Ali Nuhu ɗan makaranta role ɗin da Shamsu ɗan iya zai yi?
Mm.
Ba zai yiwu ba. Sai dai ka nemi Shamsu ɗan iya, Nuhu Abdullahi, Isa Feroz kan makamantansu dai su ne da wannan matakin. Saka ina tunanin a masana'antar nan lokacin da muka zo muke musu su Sani Danja, su AA Sharif, su Ahmed S. Nuhu, muna da yawa, sannan kuma akwai magabatan mu su Shehu Kano, su Mandawari, kowa da matakinsa da yake hawa. Me yasa za ka yi tunanin cewa wane dan yana nan ne ko wasu wane suna nan ne shi yasa baka motsa ba? Idan ka dage za ka iya fin wanan nan yana nan kuma. Wannan ban yarda da wannan ƙorafin ba.
To, mu dawo ɓangaren shirin fina-finai. A 'yan kwanakin baya ana ganin cewa waƙoƙi sun ɗan ja baya ko kuma irin hidindimun da ake musu na kashe musu maƙudan kuɗaɗe ya ragu.
Na'am.
Kai jagora ne, darakta ne a wannan fanni. Wane ibtila'i ne in za a iya kira ya faɗa ma waƙa, ko kuma a'a mutane ne suka rage kuɗaɗen aljihunsu, ba sa kashe kuɗaɗe su yi rikodin mai kyau yanda ake kamar da yanda ake ganin ana yin waƙa hidima fiye ma da wasu ɓangarori sassa na cikin fina-finai. Yanzu aka ja baya sai 'yan tsiraru ne suke yi. Me i janyo ne waƙa ta shiga wannan hali?
Ni abin da nake tunani shine ita waƙa ya kamata ta samu muhalli ne a cikin fim sannan a yi ta. Ba wai ka yi ta ba kawai don ka ga wane yayi waƙa a fim. Duba labarin ka za ka yi ka gani. Yana buƙatar wannan waƙar, akwai muhallin waƙar sannan ka ɗora. Idan kuma baya buƙata, mene yin waƙa? To a baya abin da aka dinga wahala da shi kenan, ka ji ma mutane suna ƙorafi duk fim sai a saka waƙa, duk fim sai a saka waƙa. Mutane ne na ga wane yayi waƙa, ni ma dole sai na yi waƙa. To wannan matsala aka riƙa samu a baya. To amma yanzu wani wayewar kai ne ya zo wadda mutane sun gane cewa ba lalle ba ne kowane fim sai ka sa mai waƙa. Akwai fim ɗin da baya buƙatar ka sa mai waƙa. Yanzu fim ne ka zo ka yi shi ana cikin wani tashin hankali kamar Ɗakin Amarya misali. Kawai sai ka ce sai ka sa waƙa. A ina za ka sa waƙa a Ɗakin Amarya?
Mm.
Babu. Abu ne ya fara daga yau da dare zuwa kashe gari da rana. Kuma tashin hankali ake ta yi, ina mahallin waƙa? To wannan ina ganin shine abin da ya faru. Mutane sun farga sun gane cewa ba kowane fim ba ne sai ka sa mai waƙa. Wani kawai ba sai ka sa mai waƙa ba za ka yi shi. Wannan shine ya jawo.
Kwanaki akwai fina-finai da yawan suke fitowa ana ganin ka kana caccanjawa. Duk da za a iya cewa kai jarumi ne mai canja abubuwa daban-daban kala-kala, kana taɓa taka kowace rawa.
Na'am.
Amma masoyanka suna ganin ka a fina-finai na barkwanci da waye. Ya kake jin daɗin irin waɗannan sababbin roles da ka fara yi ko kuma ka ba da muhimmanci yanzu kake yi, kuma ya me kake ji jama'a 'yan kallo musamman fans ɗinka suna bayani kamar kan irin waɗannan fina-finai da suka fita kamar su Rumfar Shehu da sauransu kan irin rawar da ka taka a ciki, saɓanin wanda suke ganin ka na soyayya da kuma al'amarin da ya zamanci zamantakewa cikin gida?
Yauwa, wato wannan shine dama dalilin da ya sa ka ji na ce ma masana'anta ce wadda tana da abu da dama wadda kowa zai iya zuwa ya ɗauka a ciki ba tare da kuma ya ƙare ba.
Mm. Mm.
Ni da na tsaya na kalli kariyata, ina tsayawa in duba in gani shin menene ban yi ba, menene zan iya zama sabo ko kuma menene na daɗe ba a ganni da shi ba.
Mm.
Wannan abin shi ke sa nake yin irin wannan canjin. Kuma alhamdulillah kamar yadda ka faɗa, na ji daɗi sosai da yadda masoya na suka karɓi wa'annan fina-finai da suka gani na fito da kuma matsayin da na taka, sannan kuma irin maganganun da suke gaya min a kai na ji daɗi sosai. Wannan kuma ya ƙara min ƙaimi ya sa yanzun ma ina ƙara bincike in gani shin menene kuma zan yi wadda za a gan shi sabo ne kuma ya kasance ya ƙawatar. Saboda in ka duba ka gani shekara nawa mutum yana nan kullum sai role ɗin saurayi, ka yi rawa, ka yi waƙa. Lokaci ya yi wadda ya kamata a ce abubuwa kuma daban daban za a gan kana yi.
Masha Allahu. Kai yanzu jarumi ne babba kuma kana ɗaya daga cikin ƙusoshi wanda idan an kalli wannan masana'antar Kannywood za a kira sunanka.
Na'am.
Kuma akwai damammaki da yawa waɗanda za a iya cewa ka kawo wa ita wannan masana'anta domin ci gabanta da bunƙasarta. A irin waɗannan gurabe da kake kukkutsawa Alal misali kake shige da fice, me kake da yaƙini ko kuma ka kawo ko kuma kake burin kawowa na ci gaba domin bunƙasa wannan masana'anta nan gaba?
Alhamdulillah, ni idan aka kalli wannan masana'anta nan gaba, ni abin da nake da burin in kasance a kai shine wato reno na 'yan wasa da su riƙa tasowa. Au ta hanyar buɗe makaranta ta koyar da wato sana'ar ta acting na farko kenan. Sannan ina da wata matsala ta shafi jarumai maza da mata. Ɗabi'unmu, halayenmu, yanayin yadda za mu dinga mu'amala da sauransu tsakaninmu da kuma mutane ma gaba ɗaya. Lokacin da muka je, kamar yadda na gaya ma, mun karanci abu da ya shafi shi acting. Akwai abin da aka karantar da mu. Ko social network ɗin duk sai da aka mana karatu a kai. Wato yadda za ka yi mu'amala da mutane da sauransu. Akwai abin da bai kamata jarumi yayi ba ko jaruma ta yi. Akwai kuma abubuwan da in ka yi wasu za su iya kallon shi kamar ba daidai ba ne. Kar ka ce kome, ka yi shiru kawai ka zuba ido. A gaba mai yiwuwa za su iya ganewa cewa abin da ka yi daidai ne. Ko shi social network ɗin lokacin da muka fara, wasu daga cikinmu akwai wanda suke cewa ai kashe kuɗi ne, ɓata lokaci ne, shi aka tsaya kana social network. Yanzu kuma kowa yana yi. Hanyoyi ne na sadarwa. Saboda haka wa'annan abubuwan, ɗabi'u, halaye, yadda za mu dinga mu'amala da 'yan uwanmu da kuma mutanen waje, wannan na daga cikin abin da ni nake ganin cewa ina so in taka rawar gani wajen koyarwa ko kuma nunawa masu tasowa.
Menene kake ganin ɗaya daga cikin muhimmancin ita wannan kafafe na social network na sadarwa, musamman ga matasa masu tasowa da ake ciki na wannan ƙarni?
Alhamdulillahi. Abu na farko, sada zumunci da kai da abokan sana'arka da mutane haka na waje, na farko kenan. Na biyu, isar da saƙonni. Saƙonni ta yiwu kwana biyu ka yi shiru, ana tambayar ka wane fim za ka fitar, wane fim za ka fitar, a ɗan ga ka tura kana waje kaza, kana aikin fim kaza ko kuma fim ɗinka kaza ya fito da wannan. Sannan na uku, akwai matsaloli da suka dami ƙasar gaba ɗaya wadda ya kamata a ce an isar da saƙo a kai, mutane sun fahimta. Misali yanzu kamar maganar haihuwa mu ɗauka. Wasu za su ga kawai ai da mace ta fara tana juna biyu ta kai haihuwa da sauransu, kawai a barta a gida ta haihu da sauransu. Akan yawaita magana, malaman duba lafiya da sauransu sukan yawaita magana akan muhimmancin kai mace asibiti da sauransu. Musamman wannan matsala tunda ta mata ce, za ka ga jaruman mata suna da wani haƙƙi da za su iya cewa okay, to bari duk sati zan dinga magana akan wannan, in tura wani saƙo, wata in ta karanta ko kuma wani in ya karanta zai iya cewa matata a wannan abin ashe zai mata amfani, bari zan kai ta.
Ko su shiga ma aikin faɗakarwa ƙafa da ƙafa.
Yauwa, aikin faɗakarwa. To irin wannan duk kafafen wannan social media ɗin za ka yi amfani da su ka yi wannan. Baya ga haka kuma akwai abu wanda ya shafi addini. Kaga akwai abubuwa da yawa wanda addinance mutane sukan samu rashin fahimta a kai. To irin wannan kafafen kana iya amfani da su shi ma ka dinga ɗan sanarwa. A kaza fa ga yadda mutane suka ɗauke shi, amma kuma ga yadda yake fa a addinance. Saboda akwai mutanen da suke samun ruɗani tsakanin al'ada da kuma addini, ba sa iya bambancewa. To duk irin wannan amfanin irin wannan social media ɗin kenan.
Akwai abubuwa ko kuma brand brands da za a iya cewa kana musu kaman jakada daban, kamfanoni daban waɗanda ake samar da kayayyakin amfani na yau da kullum da waɗanda mutane suke mora, da kuma wasu hukumomi ko kuma za a iya cewa ƙungiyoyi masu zaman kansu. Menene kake ganin tasirin wannan jakadanci da kake, sannan kuma da tasirinsa a matsayinka na ɗan wasa ko kuma ma kowane ɗan wasa da zai iya samun kansa a irin wannan matsayi, yanda zai kare mutuncin masana'antar da kuma can a al'umma da yake cikinsu a matsayin jakada yana wakiltarsu, za a iya cewa?
Wato na farko dai duk kamfanin da kaga sun ɗauki mutum a matsayin jakada, suna ɗaukan shi ne ba don komai ba saboda suna ganin cewa mutum ne wadda a al'umma yana da wani muhimmanci, kuma akwai wani kallo da mutane suke mai, kuma mutane za su iya tsayawa su saurari wani abu da zai faɗa. To a irin wannan abun suna ɗaukan mutane ne wadda suke ganin cewa suna da kyakkyawar hulɗa da jama'a, suna da kuma wani mutunci da mutane suke kallon su da shi. To yana da kyau a matsayinka na jakada wannan abun ka ɗauke shi ka ajiye shi a ranka. Ka san cewa magana fa idan ka yi ta ga yadda za a kalle ta. Idan ka yi ta kuma ba daidai ba, nan ma ga yadda za a kalla. Yana da muhimmanci sosai. Saboda babu kamfanin da za su yarda da jakadar an sha Akwai jarumai ko kuma sanannun mutane fitattu a duniya wadda saboda wani abu da suka yi, wata magana ƙwaya ɗaya da al'umma za su ji cewa wannan magana ba ta yi musu ba, sai ka ga kamfanin da suke jakada sun ce sun janye. Saboda me? Kan laifin da wannan mutumin ya yi ya shafi wannan abin nasu da yake jakadanci a kansa. Saboda haka wannan shine matsayi da kuma matakin da mutum yake kai idan ya zama jakada, kuma wannan hakkoki ya kamata a ce ya dube su kuma ya kare su.
Kwana biyu ba a je kamfaninka na FKD da wani sabon shiri ba. Shin kuna ƙoƙarin ku shirya wani sabo ne, ko kuma kuna ɓangaren da za a iya cewa post production ne kun ajiye wasu, ko kuma kun ɗan jirkita zuwa shekara mai zuwa da za a shiga kenan kuke da wani tsari na fina-finai da za ku gabatar?
Eh to, yanzu haka muna aiki akan script wajen guda uku wadda ɗaya za mu yi wannan shekara kafin shekarar ya ƙare, biyun kuma sai shekarar za mu shiga. Kuma wannan tsaiko da aka samu ba komai ba ne ya jawo illa saboda wannan karatun da na je na yi. Dole abin da zan fitar da shi nan gaba mutane suna zuba ido su ga shin me ya karanto, me zan gani ko kuma me za mu gani a cikin wannan aikin nashi sabo da ya yi. To wannan da shi ne.
Kana da wani albishir ga masoyanka da kuma ragowar 'yan kallo, wani abu muhimmin saƙo da kake so ka isar kafin mu haɗuwa ta gaba dai da za a yi tukunna?
To wani muhimmin saƙo da zan isar shi ne, na farko da Allah ina so mutane su fahimci cewa wannan masana'antar masana'anta ce kamar kowacce. Sana'a mutane suke a cikinta, kuma kowace masana'anta akwai kurakuranta, akwai kuma abubuwan da take daidai. Kurakuranmu in an sanar da mu ba laifi ba ne, amma sigar yadda aka sanar da mutum abu, shi zai sa mutum ya ɗauki wannan kure da ka nuna mai da muhimmanci ya ga cewa ya gyara. In ka gaya wa mutum kuskurensa ta hanyar kyara ko wani abu, ba zai fahimce ka ba, saboda tun farko ba ka nemi a fahimci juna ba. Amma idan ka yi shi cikin nasiha yadda mutum zai fahimta, muna marhaban da haka kuma alhamdulillah muna gyarawa.
Gaskiya ne. To masha Allah. Ali, mun gode. Masha Allah.
Na gode.
Masu kallo, yadda ta kasance kenan da tattauna da muka yi da Sarki Ali Nuhu a cikin wannan shiri na Ga Fili Ga Mai Doki. Za mu je zuwa zaure na gaba domin mu ga abin da ake ɗauke da shi.
In kika sani a kin ka adana, kin yi halacci ba za na bar ki ba.
Kai na saka a cikin raina adana, kayan halacci ba za na bar ka ba.
A adadin numfashin da ke fita, a haka kullum ƙaunar kike shiga. Babu kwatance balle na ambata. Yadda nake ji ina ganki ga daga. Girman ki ne halin ki shi nake kwaɗayi. Bana ji kunya a gaban ki na risina na na.
Ga tambaya zan yi maka jarumina, idan ka amsa za ka gane duk nufina. Yawan tauraron da suke sama iya ganina, su za ka irga adadin su zan ba su suna.
Shi ta ina zan faro in dangana.
Shi ne misalin ƙaunar ka a zuciya ya ya.
Ke nake kira in zaki tafi ki kama hannuna.
Ba na muruwa a ko'ina in babu kai a damana.
Za ni ɗauki hoto in baki domin ki dinga kallona.
Zai rage mani cikin dare bai kwashe komai ba.
Aure shi za ya warware. Mun yi sansani so za na bayyana na na.
Wasiƙa mai ɗauke da saƙon so na turo.
Yaushe zai iso a gare ni ina sauraro.
Daga zuciyata zuwa ga taka babu zancen biro.
Ya iso wannan tuntuni inda wani kamar shi ki karo.
So
Akwai shawara, ƙorafi ko tambaya, za ka iya tuntuɓar mu ta yanar gizo-gizo ko sauran zaurukanmu na sada zumunta ko kuma Twitter da Instagram domin amsa tambayoyinku. A madadin duk waɗanda suka taimaka wannan shiri ya kawo ga akwatunan talabijin ɗinku, ni Aminu Sharif da na shirya na gabatar nake cewa mu haɗa shiri na gaba insha Allahu. Ma'assalam.